Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Marabanku da zuwa shirin Duniyar Amurka, shirin da ke duba al'amuran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a kowane mako.
A cikin shirin za ku ji cewa an gudanar da jana'izar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter da ya rasu a makon jiya. Sannan za ku ji yadda Majalisar Dokokin Amurka ta sahale nasarar da zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya samu a zaɓen 2024. Gobarar daji ta yi sanadin rasa rayuka a birnin Los Angeles na jihar California. To, an yi jana'izar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter da ya rasu a makon da ya gabata. An binne Carter ne a garin Plains da ke jihar Georgia a nan Amurka a ranar Alhamis. Gabanin jana'izar, gawar marigayi Carter ta isa Washington a ranar Talata a cikin jerin bukukuwan jana'izar da aka tsara, inda mutane suka yi ta tururuwa don yin bankwana. Carter, wanda ɗan Democrat ne daga jihar Georgia kuma shugaban ƙasa na 39, ya rasu a ranar 29 ga watan Disamba yana mai shekaru 100. Carter ya mulki Amurka daga shekarar 1977 zuwa 1981. Jana'izar ta samu halartar tsoffin shugabannin Amurka da suka hada da George Bush, Barack Obama da shugaba mai jiran gado Donald Trump. An binne shi ne a kusa da matarsa, wato tsohuwar uwargidan shugaban ƙasa Rosalynn Carter, wacce ta rasu a watan Nuwamban shekarar 2023. Majalisar Dokokin Amurka ta tabbatar da Donald Trump a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024 ba tare da wani ƙalubale ba. Zaman majalisar wanda aka yi a ranar 6 ga watan Janairu ya sha bamban da tashin hankalin da aka gani a shekarar 2021. Yayin zaman, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda ta sha kaye a zaɓen, ta ce demokuraɗiyyar Amurka tana nan daram. Ta ce wannan sanarwa ta ƙuri'un da aka kaɗa da shugaban majalisar dattawa ya gabatar ta zama cikakkiyar matsaya kan zaɓen da aka yi wa shugaban Amurka da mataimakinsa, waɗanda wa'adinsu zai fara daga ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2025. 'Yan majalisar sun taru ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro yayin da dusar ƙanƙara ke zuba a ranar Litinin da tabbatar da sakamakon zaɓen tare da karanto sakamakon zaɓe daga jihohi. Wata wutar daji mai ƙarfin gaske a ranar Laraba ta laƙume wasu yankunan birnin Los Angeles a jihar California, inda ta yi mummunan ta'adi. Wutar ta tilasta wa mazauna yankin tserewa daga gidajensu da ke ƙonewa yayin da iska mai ƙarfi ke taimakawa wajen rura wutar da ta yi ta bazuwa. A lokacin haɗa wannan rahoto, aƙalla mutum biyu sun mutu a cewar hukumomi, kuma da dama sun jikkata. Dubban ma'aikatan kashe gobara sun dukufa wajen kashe wutar, wacce ta yi ta ci a wurare daban-daban a cikin yankin birnin, kama daga bakin tekun Pacific har zuwa cikin Pasadena. Aƙalla mutum 70,000 aka ba umarnin su fice daga gidajensu a cewar jami'ai.
To, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.